Kowace ranar 1 ga watan Oktoba dai tana zo ma 'yan Najeriya ne a matsayin rana ta musamman, ranar nuna farin ciki da jin daɗi saboda murnar samun 'yancin kan da Najeriya ta yi daga Turawan mulkin mallaka, bayan gwagwarmaya da faɗi tashin da kakanninmu na baya suka yi wajen tabbatar da ganin al'ummar ƙasar nan sun samu 'yancin gudanar da mulkin kansu da tafiyar da harkokin siyasar ƙasarsu da kansu. Ba za a ce an samu 'yancin cikin sauƙi ba, domin mulkin mallaka mulki ne na nuna ƙarfin iko da zalunci da danniya. Ba ku da damar juya tattalin arzikin ku da kanku, kuma komai naku sai kun nemi izini kafin a amince muku cikin sharuɗa masu tsauri. Ba ku da damar shiga takarar neman mukamin siyasa ko riƙe wani matsayi na mulki sai bisa tsarin da 'yan mulkin mallaka suka yarje muku. Najeriya ta samu 'yancin kanta ne cikin ruwan sanyi ba tare da zubar da jini ba, lamarin da ya nuna irin wayewa da kyakkyawan jagoranci da shugabannin gwagwarmayar neman 'yancin kai suka nuna a wancan lokacin. Shugabanni irin su Herbert Macaulay da Obafemi Awolowo da Nnamdi Azikiwe da Abubakar Tafawa Balewa da Sir Ahmadu Bello Sardaunan Sokoto sun taka muhimmiyar rawa wajen ganin Najeriya ta samu 'yancin kai daga Turawan mulkin mallaka ta hanyar rubuce-rubuce a jaridu da gwagwarmayar ƙungiyoyin ma'aikata da na 'yan siyasa irin su Akintola da Malam Aminu Kano. Haka kuma marubuta da mawaka irin su Malam Abubakar Imam da Malam Sa'adu Zungur da Malam Abubakar Ladan Zaria sun tada ma Turawa hankali da irin basira da fasahohin da Allah ya basu. Wannan ya taimaka wajen samarwa 'yan Najeriya 'yancin kai a siyasance da harkokin tattalin arziki a zamantakewa. Shekara ta 1960 ta kasance shekarar da ƙasashen Afirka da dama suka samu 'yancin kai daga Turawan mulkin mallaka. Ƙasashe irin su Kamaru da Togo da Mali da Senegal da Ivory Coast da Chadi da suka karɓi 'yancin kansu daga Turawan ƙasar Faransa, da kuma ƙasashen Congo da Somalia da Najeriya, duk sun samu 'yancin kansu ne a shekara ta 1960. Samun 'yancin kai a wancan lokacin abu ne na farin ciki ga ɗaukacin al'ummar ƙasar nan, duk da kasancewar ba kowa ne ya yi maraba da haɗin gambizar gabashi da kudanci da arewaci da aka yi wa ƙasar nan da sunan haɗaɗɗiyar Najeriya ba. Kuma a dalilin haka ne har yanzu shekaru 64 da samun 'yancin kai ake ci gaba da samun ƙalubale iri-iri wanda ke barazana ga ci gaba da kasancewar Najeriya dunkule a matsayin ƙasa ɗaya. Tarihin Najeriya ba zai manta da yaƙin basasa da ƙasar nan ta fuskanta ba, lokacin da 'yan awaren yankin Biafra daga ɓangaren kudu maso gabashin Najeriya suka ayyana ɓallewa daga haɗin gambizar Najeriya, wanda sanadiyar haka aka samu asarar ɗimbin rayuka da dukiyoyi daga kowane ɓangare, har ta kai ga dakarun gwamnatin Najeriya sun samu galaba akan 'yan tawaye. Wannan matsala ta ci gaba da tasowa lokaci-lokaci, musamman daga yankin Inyamurai 'yan kabilar Igbo da kuma yankin Yarbawa da ke shiyar yammacin Najeriya, inda wani ɗan kishin Yarbawa, Sunday Igboho, yake jagorantar wata ƙungiya mai rajin ware yankin Yarbawa daga Najeriya domin kafa ƙasarsu ta kansu. Za a iya cewa yankin Arewa ne kaɗai bai samu irin wannan gangami da turjiya ta 'yan aware ba. A duk lokacin da aka ce shekara ta zagayo, ana shirye-shiryen bikin ranar samun 'yancin kai, kuma akan ga yadda 'yan Najeriya ke ta shirye-shirye da tsara abubuwan biki iri daban-daban, kamar su buga riguna na musamman da tutoci da tarurrukan bukukuwa don murna da wannan biki. Sai dai kash, a 'yan shekarun baya-bayan nan an ga sauyi sosai saboda yadda matasa suka yi biris da bikin zagayowar ranar domin nuna damuwarsu da yadda tattalin arzikin ƙasar nan ke fuskantar koma baya da halin kuncin rayuwar da 'yan ƙasa ke fuskanta. Matasa dai suna ganin babu wani abu da za a yi wa murna sakamakon yadda Najeriya ke ƙara canzawa daga asalin yadda a baya aka yi zaton samun 'yancin kai zai kawo wa ƙasar nan bunƙasa da ci gaba. Amma abin takaici da mamaki, sai gashi kullum abubuwa sai baya suke ƙara yi, har wasu na ganin gwamma ma jiya da yau. A lokacin da Najeriya ke ƙarƙashin mulkin mallaka, akwai ayyukan raya ƙasa da ingantattun hanyoyi da kiwon lafiya da ilimi da masana'antu da kuma kyakkyawan tsarin shugabanci wanda yake duba maslaha da jin daɗin talakawa. Amma yanzu da aka samu damar faɗaɗa shugabanci da bunƙasar tattalin arziki da ƙaruwar hanyoyin shigar kuɗaɗe, maimakon a ci gaba da bunƙasa, sai abubuwa ke ƙara taɓarɓarewa. Cin hanci da rashawa da yana ƙara ƙaruwa, shugabanni na cin amanar talakawa, ga zalunci da danniya a sha'anin mulki da rayuwa wanda a kullum sai da bayyana yake yi. Demokradiyyar da yanzu muke yi, wadda ya kamata ta kawo wa talakawa sauyi mai ma'ana da ci gaban rayuwa, ta zama makamin da 'yan siyasa ke amfani da shi wajen ƙara arzuta kansu tare da jefa talakawa cikin yunwa da matsanancin talauci. Wani marubucin tarihi, Basil Davidson, ya taɓa rubutawa a cikin littafinsa cewa samun 'yancin kai bai taɓa zama cikar buri ba, sai dai ya zama masomin samun ingantacciyar rayuwa ga 'yan ƙasa. Ya kamata 'yancin kan Najeriya ya zama ginshiƙin gina ingantacciyar ƙasa da bunƙasar tattalin arziki da samar da shugabanci na gari da tabbatar da adalci ga kowa, ba kamar yadda a yanzu muke ganin yana faruwa daga irin 'yan siyasa da 'yan boko da ke jagorantar mu ba. A sakonsa na zagayowar ranar samun 'yancin kan Najeriya, Shugaba Tinubu ya tabbatar wa 'yan Najeriya ƙudurin gwamnatin shi na samar da mafita mai ɗorewa domin rage musu raɗaɗin matsin rayuwar da suke ciki da ƙarfafa haɗin kan ƙasa da samar da ayyukan yi ga matasa. Sai dai anya 'yan Najeriya za su saurari uzurin shugaban ƙasa a wannan lokaci da kowace rana rayuwa ke ƙara tsananta, kuma suna ji ana ware maƙudan kuɗaɗe ana ba gwamnoni domin sauƙaƙa wa talakawa, amma babu wani abin a zo a gani da ake yi a zahiri sai dogon turanci? Gwamnatin tarayya dai tana ware wasu maƙudan kuɗaɗe ko tsare-tsaren da talakawa za su samu sauƙin rayuwa, amma a ƙasa kuma sai wasu jami'an gwamnati masu kwaɗayi da son zuciya.
Suna karkatar da su zuwa kasuwanni domin sayarwa ko kuma rumbunansu don cin kasuwar siyasa idan lokacin yaƙin neman zaɓe ya zo. Allah kyauta.